An kama shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka dakatar, Yoon Suk Yeol, a wani samame da masu bincike suka kai. Shugaban ƙasar Mozambique Daniel Chapo ya sha rantsuwar kama aiki. Shugaban ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Faustin Archange Touadera ya isa birnin Moscow a wata ziyarar aiki ta kwanaki 3. An kama shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka dakatar, Yoon Suk Yeol, a wani samame da masu bincike suka kai, matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba a ƙasar, bayan rikicin siyasar da ya ɓarke sakamakon rashin nasarar yunƙurinsa na kafa dokar soji a farkon watan Disambar da ya gabata. Ta ranar 14 ga watan Disambar ne aka amince da buƙatar tsige shi a majalisar dokokin ƙasar. Kuma yana jiran hukuncin kotun tsarin mulki ta ƙasar don sanin ko za a yi watsi da shi ko kuma a mayar da shi a kan aikinsa. Kotun dai na da damar yanke hukunci a kansa har ya zuwa tsakiyar watan Yuni da ke tafe. A yau Laraba aka rantsar da Daniel Chapo a matsayin shugaban ƙasar Mozambique a wani biki da aka gudanar a birnin Maputo. Bayan shafe watanni ana yin zanga-zangar da ta yi sanadin mutuwar mutane sama da 300 a cewar ƙungiyoyi masu zaman kansu biyo bayan zaɓukan ƙasar. Daniel Chapo, tsohon gwamna mai shekaru 48 na jam'iyyar Frelimo da ke yin mulki, ya gaji Filipe Nyusi wanda ya wa'adi biyu na mulki ya sauka. Jagoran 'yan adawa ƙasar na Mozambique Venancio Mondlane, tsohon ɗan jarida kana ɗan majalisar dokoki mai shekaru 50, ya yi tir da Allah wadai da zaɓen da ya ce an tafka magwaɗi. Shugaban Afirka ta Kudu da na Gina Bisu kawai ne suka halarci bikin na rantsar da sabon shugaban na Mozambique. Shugaban ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Faustin Archange Touadera ya isa birnin Moscow a yau a wata ziyarar aiki ta kwanaki 3 kamar yadda Moscow ta sanar. An shirya Touadera zai gana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, wanda tare za su tattauna batutuwan siyasa, tattalin arziki da kasuwanci. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya, na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ke magana da harshen Faransanci, wadda a 'yan shekarun baya-bayan nan Faransa ta rasa ƙarfin faɗa a ji a ƙasar saboda boran ƙyamarta da aka yi ta yi. A shekara ta 2020 ƙasar Rasha ta aike da sojojin haya zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiyar, wato Vagana, ƙasar da yaƙin basasa ya shafa sama da shekaru 10, don tallafawa gwamnatin shugaba Touadera da ke kan karagar mulki tun a shekara ta 2016 domin fuskantar 'yan tawaye. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasar Iraki da babban bankin kuma kamfanin mai na Birtaniya BP sun kusa cimma yarjejeniyar ƙarshe na ƙara haɓaka rijiyoyin mai guda huɗu na Kirkuk da ke arewacin ƙasar, tare da samar da iskar gas. Ministan mai na Iraki Hayan Abdulgani ya bayyana cewa burin aikin shine a ƙara yawan man da ake haƙowa a yankin daga ganga 350,000 zuwa 450,000 ko 500,000. Iraki, ƙasa ta biyu mafi girma a cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC, na samar da kusan ganga miliyan 4 na ɗanyen mai a kowace rana. A Indonesia ana shirin kwashe dubban jama'a bayan da dutse mai aman wuta Ibu da ke a yankin Maluku ya fara borai. Dutsen, wanda ke a kan tsibirin Halmahera, ya kai ƙololuwarsa inda hayaƙinsa ya tarnike sararin samaniya. Mutane kusan 3,000 ne da ke zaune a gewayen tsibirin da ke a gabashin Indonesiya Za a kwashe da farko kafin nan zuwa da yamma. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdulrahman Hassan ya fassara ya kuma karanto daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yau za mu ji halin da ake ciki a jihar California ta Amurka bayan barkewar annobar ibtila'i na wato wutar daji da ke ci gaba da ruruwa. An kuma rantsar da sabon shugaban ƙasa a Mozambique a daidai lokacin da ake fama da rikicin siyasa a ƙasar. Akwai ra'ayoyinku da za mu karanto a ƙarshen shirin idan Allah ya kai mu. Kada kuma kumanta kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na Facebook da ma shafinmu na intanet dw.de/hausa. Yanzu bari fara da tarayyar Najeriya, inda wata sabuwar ƙididdigar hukumar fasa kwabri ta ce ciniki a tsakanin tarayyar Najeriya da ƙasashen waje ya haɓaka wanda babu irinsa wannan a tsawon lokaci. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoton.
Wata sabuwar ƙididdigar hukumar fasa ƙwarai ta ce ciniki a tsakanin tarayyar Najeriya da ƙasashe na waje ya yi haɓaka da babu irinta a lokaci mai nisa. Hukumar kwastam dai ta ce a bara kaɗai Najeriya ta fitar da kayayyakin da suka kai naira triliyan 136, a yan kuma ta shigo da kayan suka kai naira triliyan 60. Adadin kuma da ya ninka rasa 219 bisa yawan cinikin da ƙasar ta gudanar a shekara ta 2023. Kayan gona irin na su riɗi da waken soya da koko da fata da managin man fetur ne dai ke zama na kan gaba cikin sabon cinikin da ke iya kaiwa zuwa daidaito cikin farashi na dala. Tijjani Sulangalo dai na kai fata zuwa ƙasashe na waje.
Ministocin nan guda biyu, da wadda ta tafi da wadda take yanzu, gaskiya sun yi ƙoƙari sosai a kai, da kuma ita wannan shugabar Nigerian Export Promotion Council. Saboda duk inda ka je a duniya, idan ana baje koli ko ana wani taro, za ka haɗu da su. Ni kaina na haɗu da su a Cairo, a South Africa, a China da sauransu. So suna ta ƙoƙari, wannan shi ya kawo cewar ake ta karɓar kayayyakinmu.
Kama daga tsinken sakace zuwa shinkafa ta tuwo dai. A baya miliyoyin al'ummar tarayyar Najeriya na dogaro kusan a kacokan bisa kaya na waje domin rayuwa ta yau da ta gobe. To sai dai kuma ya zuwa yanzu akwai alamun sauyi a tunanin Ibrahim Shehu da ke zama sakatare na haɓaka tattalin arzikin arewacin tarayyar Najeriya.
In ka ɗauki kamar jihar Kano, za ka ji kullum ana ihun cewa masana'antu na Bompai da Challawa da Sharaɗa sun mutu, babu masana'antu, sun mutu. Amma in ka je alal misali hanyar Zangon Dakata, za ka ga masana'antu ƙanana da yawa sun taso tun daga Dakata har zuwa Bela. Za ga clusters na small scale da yawa, kuma ko duk inda ka je aiki ake. In ka je Kwanar Dawaki haka za ka gani, in ka je Sharaɗa wanda ake da small scale ɗin nan za ka gani suna nan suna ta yi. Kuma in ka je Technology Incubation Center da yake nan Farm Center, za ga masu ƙere-ƙeren mashinan aikin yin sarrafa al'amura. Za ga suna nan suna ƙere-ƙere. Kamar alal misali yanzu injin da ake busar da su tumatur da albasa. Gashi nan an yi shi dan kala-kala, da wanda yake amfani da gas da wanda yake amfani da wuta. A nan ana ƙerawa. Injinan da suke yin biredi da waye duk ana nan ana yin su locally, kuma ana siya kuma ana amfani da su.
Tun da kulle iyakoki na ƙasar a gwamnati ta Buhari ya zuwa zarar tallafi na gwamnatin Tinubu dai, miliyoyin al'ummar tarayyar Najeriya sun koma cikin gida da nufin neman mafitan matsin na rayuwa da ke da kamari. Kuma dole kanwan na ce a tunanin Dr. Isa Abdullahi da ke zama ƙwararre ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya ta tilasta 'yan ƙasar da daman gaske neman hanyar samun dala da ke zama mai zaƙi.
Shekarun shugaba Muhammadu Buhari kusan mafi yawansa an yi shi ne a cikin ƙangin ba a barin mutane su je su siyo shinkafa da abinci daga waje. An ɗan fara samun ci gaba saboda dai duk da dai akwai tsananin wahala da tsadar rayuwa da ake gani, amma kullum misalin da muke badawa kamar likita ne yake yi wa mutum aiki a jikinsa bai ba shi maganin zafi ba. Ko da dai an yi aikin ba kashe zafi, to dai in an yi aikin dai ana iya samun sauƙin wasu cututtuka. Shugaba Tinubu da ya zo shi kuma sai kawo waɗansu dokokin ma da suka fi bai ma ɗaga kafa akan maganar shigo da abinci ba har yanzu. Ya zo ya daɗa ƙara janye tallafin man fetur, ya ƙara janye tallafin farashin dala da naira. To waɗannan ma sun daɗa zafi sosai, amma kuma za su daɗa sa mutane su hankalta a cikin dole na dole.
Dama dai an ɗauki lokaci ana kallon rushewar tattalin arzikin ƙasar da rayuwar masha'a alkalin 'yan boko da sana'a hutu da shaƙatawa a waje. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To daga tarayyar Najeriya sai makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar da ke kula da harkar 'yanci rana ƙasar ta bayyana cewa Algeria ta koro 'yanci raninta da wasu 'yan asalin ƙasashen Afirka sama da 30,000 zuwa Nijar a shekarar da ta gabata ta 2024, wanda ke zaman adadi mafi girma a shekarun baya-bayan nan da kuma ke zama babbar barazana ga zaman lafiya a wasu garuruwa na jihar Agadas inda 'yanci ranin ke da zango. Wakilinmu na Yamai, fadar gwamnatin jamhuriyar ta Nijar, Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da rahoto kan wannan batu.
Rahoton ƙungiyar ta Alarme Phone Sahara ya bayyana cewa 'yan Nijar da 'yan asalin ƙasashen Afirka irin su Najeriya, Saliyo, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana da dai sauransu akalla 31,404 ne hukumin ƙasar Algeria suka ci su zuwa ƙasar ta Nijar a shekara ta 2024 da ta gabata. Wannan kuwa ba tare da lamuncewa mahukuntan ƙasar Nijar ba. Adadin da ƙungiyar ta ce shine mafi girma na 'yanci ranar Afirka da Algeria ta koro zuwa ƙasar ta Nijar a shekarun baya-bayan nan. Dokta Shehu Abdulaziz, shugaban ƙungiyar ta Alarm Phone Sahara da ta fitar da wannan rahoto, ya bayyana mana halin da waɗannan 'yanci rani da Algeria ta koro ke ciki a ƙasar ta Nijar.
Mafi yawansu suna zama cikin halin ƙaƙanikayi, suna cewa ana gallaza musu sosai, ana cin zarafinsu, musamman ma kamar ɗiya mata. Wasu ana musu fyaɗe da sauransu, ana ƙwace musu dukiyarsu. To idan suka zo, lalle ba dukansu ba suke samun damar ƙungiyar nan mai tallafi cewa da IOM ta ɗauke su. Wasu suna samun kansu a cikin titi, suna bara, suna cin mushe, suna faɗa wasu gidaje neman abinci da sauransu. Na alloba ce dai a gare mu.
Shekaru da dama kenan dai da ƙasar Nijar ke korafi kan wannan mataki da Algeria ke ɗauka kan 'yanci rani zuwa Nijar. Lokacin hawansa mulki ma tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya yi tafiyayya zuwa ƙasar ta Algeria domin shawo kan wannan matsala. A watan Afrilun 2024 ma dai sai da ta kai hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar ga gayyatar jakadan Algeria a Nijar, inda suka bayyana masa rashin amincewarsu da matakin da ƙasarsa ke ɗauka kan 'yanci ranin. Sai dai kuma Algeria ta ci gaba da aiwatar da matakin nata. Lamarin da ya sa Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debussy Citoyen ya ce ya kamata gwamnatin Nijar ta ɗauki mataki a kai.
Ƙasar Algeria ba ta girmama makwabtakar da take tsakaninmu da ita, da kowane lokaci take zubo mana da baƙin haure cikin ƙasarmu, kuma wataran ba da sanin shugabannin ƙasarmu ba. Abu ne wanda yana ci muna tuwo a ƙwarya, amma ya kamata shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kasu raida ana zakuwa ana zube muna mutane kamar shara, suna zame muna matsala ga ƙasa. Idan kuma suka ki bari, ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki.
Wannan lamari na wakana ne shekara ɗaya bayan da hukumomin mulkin sojan Nijar suka ɗauki matakin soke dokar da ta haramta safarar bakin haure da 'yanci rani daga Nijar zuwa Turai da makasashen Larabawa. Kuma Malam Cangaca Limbo, wani ɗan Nijar ɗan fafutuka, danganta matsalar da ake fuskanta yayi da soke wannan doka.
Kaka za ku tardo doka wadda ma'ilmanta suka yi don kare martaba da mutuncin matasanmu, ku zo ku shure ta don kawai cuta ma ƙasashen Turai. Gashi wajen neman cutar da ƙasashen Turai mun daɓa wa kanmu wuka saboda dokar da suka soke gashi akan Nijar take karewa. Kaikai ne ya koma kan mashekiya.
A farkon wannan mako ma dai shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauki wata sabuwar doka wacce ta tsaurara dokokin shigowar baƙi da ma zaman su a cikin ƙasar ta Nijar. Dokar da waɗansu ke ganin za ta iya yin tasiri wajen rage tururuwar 'yanci ranin a nan gaba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan DW Hausa da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus, kuma kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.de/hausa da ma shafinmu na Facebook DW Hausa. Yanzu bari mu je ƙasar Mozambique, inda ɗazu-ɗazu ne aka rantsar da Daniel Chapo a matsayin sabon shugaban ƙasar gaban dubban magoya bayansa da kuma baki da suka halarci bikin daga ƙasashen ƙetare. A daidai lokacin da 'yan adawar ƙasar ke ci gaba da nuna rashin amincewarsu da nasarar da Chapo ɗin ya samu a da aka yi a zaɓen da aka yi a bara. Ahmad Salisu ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Eu, Daniel Francisco Chapo, juro por minha honra respeitar e fazer respeitar.
Sabon shugaban Mozambique kenan Daniel Chapo a lokacin da yake shan rantsuwar kama aiki, inda ya lashe takobin ɗinke barka da ke akwai tsakanin al'ummar ƙasar tare da yin adalci ga kowa da kowa da kuma mutunta 'yancin ɗan adam.
Aos 15 de janeiro de 2025.
Shugaba Chapo dai ya sha rantsuwar kama aiki ne gaban shugaba mai barin gado Filipe Nyusi da dubban magoya bayan jam'iyyarsa ta Frelimo da ta shafe gwamman shekaru tana jan akalar ƙasar. To sai dai shugabannin ƙasashe da dama sun kauracewa rantsuwar, ko da yake an hangi shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa da kuma ministan harkokin wajen Portugal Paulo Rangel a wajen taron. Wannan kauracewa da shugabannin ƙasashen duniya suka yi wa rantsuwar dai ya sanya masanin siyasa a ƙasar Johan Smith cewar hakan daidai yake da aikewa ga sako ga sabuwar gwamnatin ƙasar ta Mozambique, musamman ma dai ta fuskar irin alakar da za a yi tsakaninta da sauran ƙasashen duniya. Duk da cewar Chapo ya sha rantsuwar kama aiki ya kuma karɓi ragamar mulki, 'yan adawa bisa jagorancin Venancio Mondlane sun ce za su ci gaba da kalubalantarsa ta hanyar yin zanga-zanga, saboda a cewar su rantsar da shi da aka yi ya sabawa doka, inda suka ce zaɓen da aka yi wanda ya kawo shi kan wannan kujera cike yake da magudi. Mondlane ya ce za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin haƙarsu ta kai ga cimma ruwa, ko da kuwa za su kai ga durƙusar da ƙasar baki ɗaya.
Se for para paralisar o país todo o mandato, vamos paralisar o país todo o mandato.
Ya ce idan ta kama mu durƙusar da ƙasar, to za mu durƙusar da ita, sai mu ga yadda zai yi shugabancin. Shin wa za su jagoranta idan suka ci gaba da kashe al'ummar ƙasar? Tambayar da nake da ita a nan ita ce, ta yaya za su iya yin sulhu da jama'a daidai lokacin da suke harbe mutane? Wani irin sulhu za su yi a lokacin da suke ci gaba da kakkashe mu?
Meus irmãos, vamos continuar. Vamos continuar com as nossas manifestações.
Waɗannan kalamai na madugun adawar Mozambique ɗin da yana zuwa ne daidai lokacin da hukumomi a ƙasar ke ci gaba da tsaurar matakan tsaro da ma ɗaukar aniya ta daƙile dukkanin wata tada ƙayar baya da ka iya kunno kai walau a babban birnin ƙasar Maputo ko kuma wani sashe na ƙasar. To sai dai masu adawa da shugaban sun ce wannan ba zai firgita su ko ya sa su sauya matsayinsu ba. Wannan ne ma ya sanya masu sanya idanu kan harkokin siyasa a ƙasar ke ganin makonni da mawatannin da ke tafe za su iya zamewa masu cike da babban ƙalubale ga sabuwar gwamnatin ƙasar, musamman ma dai ta fuskar wanzar da zaman lafiya.
An gaida Ahmad Salisu da wannan rahoto. Hukumomi a jihar California ta Amurka sun bayyana cewa ya zuwa yanzu akalla mutane 24 ne aka tabbatar da cewa sun halaka, wasu kuma kusan 30 sun ɓace. A daidai lokacin da aka shiga mako na biyu da barkewar an ibtila'in wutar daji a yankin karamar hukumar Los Angeles. Ga ƙarin bayani daga wakilinmu na birnin Washington DC, Kabir Isa Jikamshi.
Duk da agajin da makwatan ƙasashe Mexico da Canada suka kawo, har yanzu an kasa daƙile wutar da ta darfafi Los Angeles. Hasali ma a jiya Talata gobara ta fantsama zuwa ƙaramar hukumar Ventura, arewa da Los Angeles ɗin. Bature 'yan kwana-kwana na yanki ɗin Mr. Anthony Maron ya ce,
These winds, combined with dry air and dry vegetation,
guguwar da take yin karo da ciyawar da ta bushe za su ci da zafafa barazanar da gobara take a ƙaramar hukumar Los Angeles.
will keep the fire threat in Los Angeles County high.
Na sake tuntuɓar Alhaji Hussaini Sabo Giyaɗe, mazaunin yankin na Los Angeles, duba da hasashen da masana suka yi cewar akwai yiwuwar kunno wata iska mai ƙarfi a yau Laraba.
Zuwa yanzu kaga safiyar Laraba, mu ma muna nan muna jiran a kwana ne kawai, kar ka yi tsammanin ta wuce, sai Allah ya rage kuma ƙarfin guguwa din.
A kuma wuraren da ita gobara ta gama ɓanna ta wuce, me ake ciki yanzu?
Duk wanda wannan gobarar ta tashi, duk angoyoyin mu an toshe hanyoyin su ga baki ɗaya, ba mai shiga ba mai fita. In ma kai kana da gida a gun ne, ba za a barka ka shiga ba, saboda jami'an hukuma suna nan suna ta bi ɗaki gida gida gida, suna dubawa su ga ko akwai wasu gawawwaki da suka ƙone, za a ɗauki fasalin su aje a bincika ga su waye.
Ko bayan iskan mai ƙarfi da take takura jiragen yaƙi da gobarar, sauran manyan matsalolin da suke tauye aikin sun haɗa da ƙarancin ruwa da motocin kwana-kwana, musamman yadda za a kai agaji ga gine-ginen da ke kan tudu da na tsaunuka. A dangane da haka, kusan a iya cewar gudunmuwar 'yan kwana-kwana guda 72 da ƙasar Mexico ta kawo da jirage biyu na feshin ruwa daga Canada su ma ba za su wani tasiri ba na a zo a gani. Ta fuskar ba da agaji kuwa, tuni gwamnatin tarayya da ta jiha ta hannun hukumar ba da tallafi a irin wannan bala'i, wato FEMA a taƙaice, suka umarci jama'a su cika takardun neman tallafi na wurin zama da kuɗin kashewa. Kazalika dubban 'yan ƙasa suna ci gaba da aika agaji iri-iri zuwa jihar ta California. Catherine Braga babbar jami'a ce a majalisar mulki ta Los Angeles ɗin.
And ensure displaced residents
Sannan kuma za mu tabbatar cewar masu karɓar magani ko ake aika musu magunguna ɗin sun ci gaba da samu, duk da cewar ba sa cikin gidajensu.
have access to the necessary medications and prescriptions.
Ko da yake har yanzu ana ci gaba da gudanar bincike mai zurfi domin sanin takamaiman abin da ya haddasa wannan gobara, amma jami'an tsaro sun fara cafke wasu ɓata gari da suke yin sace-sace a gidajen mutanen da suka yi ƙaura kafin gobara ta cin masu. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa daga Washington DC.
To da wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen rahotannin da muka muku tanadi a shirin na wannan lokaci. Kafin mu shiga fagen shirye-shiryenmu, bari mu ɗan shakata.